إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفي والنذير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله ربه رحمة للعالمين وقدوة للسالكين وهجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة ولم به بعد الشتات. فصلوات الله وسلامه وأنعامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Talata, wadda ta dace da 23 ga watan Safar, watan biyu bayan hijiran manzon tsira annabin rahama Muhammad ɗan Abdullahi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 20 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci da yake a nan number 23 Kaltungo Street, Garki, Abuja, domin ci gaba da karatu a cikin littafin mai albarka, Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, wato hanya ko tafarki da magabata salihan bayi suka bi ta kai su zuwa ga Ubangijin halittu suka gama da wannan duniya lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu da abin da za mu karanta, ya kuma sa mu karanta daidai, ya kuma ba mu dama da iko na yin aiki da abin da za mu karanta a cikin wannan karatu namu mai albarka. Idan yan uwa musulmi ba su manta ba dai, satin da ya gabata mun yi karatu ne a ƙarƙashin babin da ke bayani akan wato fadlul maradi wal kaffarat, babin da ke bayani akan falalar a rashin lafiya da kuma yadda rashin lafiya take kankarewa bawa zunubansa da ya aikata. Ubangiji ta'ala yakan jarrabi bayi ne da rashin lafiya domin ya kankare masu wato laifuka ko zunubai da suke aikatawa. To muna cikin wannan babi na Kitabul Maradi wal Kaffarat. Mun karanta hadisai da yawa. Yau insha Allah ta'ala kai tsaye za mu tashi shafi na 242, wanda dama kusan nan muka tsaya ko? Na, inda a 241, amma hadisi kusan na ƙarshe ko? Malam ya ce, rawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi, an Abi Hurairata, daga sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, ƙala, Abu Huraira ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man yuridillahu bihi khairan, man yuridillahu bihi khairan yusibu minhu. Mun ga hadisin?
Namu littafin ko?
Au, shi littafin ba dai ba ne. A bani wannan littafin in gani. A bani in gani.
Wannan can 280 da wani abu.
Mun tsaya da 281 muka tsaya.
Da 81 ko?
Muka tsaya, za mu fara da biyu ne yanzu.
A'a, mun wuce da ɗaya. Ai mun yi Kitabul Marad wal Kafarat.
Okay, to.
Eh, lalle mun wuce da ɗaya. Ko?
Yawa, mun shiga babin ai idan za ku tuna. Yawa, a nan 240 da 284 ga hadisin a nan. Lalle mun yi kitabul kaffarat. Bukar, ba za ku yi tunawa ba? Mun shiga cikin babin kitabul kaffarat ba? Lalle mun yi shi. Ku duba ku gani, kun ga hadisin? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an ga hadisin? Shafi na nawa? 284 ko? Yawwa. Annabi sallallahu Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man yuridillahu bihi khairan, wanda Allah ke son shi da alkhairi, wanda Allah ke nufinsa da alkhairi, yusib minhu, sai Allah ta'ala ya jarrabe shi, sai Allah ya kaddara masa jarrabawa. Jarrabawa a nan za ta iya ɗaukar ɓangarora da yawa, ko dai jarrabawa ta rashin lafiya, ko jarrabawa ta rasa wani abu da mutum ya mallaka, ko jarrabawa ta wata ƙaddara. Dukka wa'innan nau'uka ne na jarrabawa daban-daban. To ma'ana idan Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin mutum da alkhairi, to sai Allah ta'ala ya jarrabe shi. Ma'ana sai Allah ta'ala ya kaddara masa wannan ya faru da shi yau, gobe kaza ya faru, jibi kaza ya faru, gata kaza ya faru. To kamar yaya idan Allah na nufin mutum da alkhairi? Malamai suka ce saboda idan aka jarraba bawa da yawa, jarrabawar takan zama mashi alkhairi ta fuskoki daban-daban. Fuska ta farko, ana kankarewa mutum laifukansa da zunubansa. Dukkaninmu masu laifuka ne, dukkaninmu masu zunubai ne. To idan aka jarrabce mu da wata jarrabawa, ta sanadiyar wannan jarrabawa sai Allah ta'ala ya kankare mana da yawa daga cikin zunubanmu, da yawa daga cikin laifukanmu. Fuska ta biyu, da yawa idan aka jarrabe mutum sai ya shiga cikin taitayinsa. Idan misali a da ya miƙe ƙafa, ya yi tunanin duka kenan, ko kila ya mamanta da mutuwa, ko ya manta da wata lalura, ko ya manta da wata matsala, to idan aka jarrabe shi sai a tuna mashi, domin ya fara tunanin anya wannan rashin lafiya za ya haye kuwa, anya rai ba zai yi halinsa ba. To sai Allah ta'ala kuma ya maido masa da lafiyarsa. To kaga yanzu zai riƙa tuna me? Zai riƙa tuna cewa ashe akwai mutuwa. Abu na uku, sau da yawa mutum yakan tuna cewa wato lafiya ni'ima ce babba a lokacin da ya rasa ta. Amma kafin ya rasa ta, ba kasafai ba ne mutum yake ganin lafiya a matsayin ni'ima. Don haka ma za mu yi kuka, za mu yi ƙorafi cewa rayuwa ta yi tsanani, eh haka ne, abubuwa sun cure, sun cakuɗe, eh haka ne, gari ya yi zafi, duka muna faɗa. To amma kuma inda muna tuna girman ni'imar lafiya kacal kadai, to da sai mu ta gode wa Allah. Domin za mu ga wasu can a asibiti Allah ta'ala ya ba su duk abin da muke kuka ba mu da shi. Idan matsayi ne suna da shi, idan mulki ne suna da shi, in ilimi ne suna da shi, in dukiya ce, in sarauta ce, duka akwai. Amma kuma Allah ya ƙwace lafiyar da ke hannunsu. Da haka sai su waye gari suna ji a ransu za su iya sadaukar da duk abin da suka mallaka na dukiya ko mulki ko sarauta ko ilimi don su samu lafiya. A daidai lokacin da kai kuma kake ganin lafiyar nan ba komai bace. To amfanin karanta irin wa'innan hadisai da sanin su shine mutum zai riƙa gode ma Allah, sabanin wanda kwata-kwata bai san su ba, wanda baya sauraron su, baya jin su, to sai ya kasance kullum kukan kawai zai. Ina fatar an fahimta. To amma idan mutum yana jin irin wayannan hadisai sai su ƙara masa ƙarfin gwiwa da kuma tuna ni'imar Allah a gare shi. Dama Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku so ku ƙididdige ni'imomin Allah ba za ku iya ba. Ni'imar hankali, Ni'imar ji, ni'imar gani, ni'imar rayuwa, ni'imar 'ya'ya, ni'imar matsayi, ni'imar ilimi, ni'imar kaza da sauransu, ga sunan bila adadin Allah ta'ala ya yi wa bayinsa. To Allah ta'ala ya ce da za mu so mu ƙididdige ni'imomin, ba za mu taɓa iyawa ba. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wannan hadisi cewa man yuridillahu bihi khairan, wanda Allah ke nufin sa da alkhairi, yusibu minhu, sai Allah ya jarraba shi, sai Allah ta'ala ya kaddara masa abubuwa da yawa a rayuwarsa. Yau shine ciwo, gobe lafiya, yau samu, gobe rasawa, yau kaza, ‘ya'yansa wannan yayi rashin lafiya, wancan yayi, a'a ɗansa wancan ya rasu, wancan ya kaza, a'a matarsa, haka dai abubuwa, ‘yan uwansa wannan ya bashi matsala, wannan kaza, matsaloli dai daban-daban na rayuwa. To Allah ta'ala yana nufin sa da alkhairi, domin ta hanyar haka ne za a kankare masa zanubansa, ta hanyar haka ne zai shiga taitayinsa, ta hanyar haka ne zai tuna ni'imomin Allah, ta hanyar haka ne kuma zai gane cewa ashe rayuwa ba falan ɗaya bace, wato ba ɓangare ɗaya bace. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, a hadisi mai namba ta 5213. Malam ya ce rawa Ahmadu, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi, wa sahahahu, kuma ya inganta hadisin, wa sahahahu al-Albani ko kuma al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta hadithin. An Abi Bakrin, an Abi Bakr bin Abi Zuhairin, daga wani sahabi da ake cewa Abi Bakar ɗan Zuhair. Ƙala, wannan sahabi ya ce, ukhbirtu, oke, wannan mutum ya ce, ukhbirtu, an bani labari, anna Aba Bakrin, cewa Abubakar, ƙala, ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, kaifa salahu ba'da hadhihi al-aya? To ya maganar wato tsira da za mu iya samu bayan saukar wannan aya da Allah ta'ala ya yi maka wahayinta? Ta ya za mu samu sa'ada, ta ya za mu samu tsira, ta ya za mu samu rabo bayan saukar wannan aya? Laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitabi, man ya'mal su'an yujza bihi. Allah ta'ala ya saukar da wannan aya a cikin suratul Nisa'i cewa laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitabi, wato ba gurace-guracen ku ba ko kuma gurace-guracen ma'abota littafi, ba a bisa gurace-guracen ku ba ko kuma me gurace-guracen ma'abota littafi, su ne Yahudawa da Nasara. Allah ta'ala ya ce a'a, man ya'mal su'an, duk wanda ya aikata mummunan aiki, yujza bihi, to za a bashi sakamakon shi. Allah yake cewa gurace-guracen ku ba su ne ba, gurace-guracen Ahlul kitabi ba su ne ke abin da ke haƙiƙanin al'amari ba. A'a, duk wanda ya aikata aiki mummuna, Allah ta'ala ya ce yujza bihi, za a sakanka masa da shi. Fa kulla su'in amilna juzina bihi, yanzu ya Rasulallah kenan dukkanin wani mummunan aiki, duk wani kuskure da muka aikata ko duk wani aiki mara kyau da muka aikata, sai an ba mu sakamakon shi, sai Allah ya kama mu da laifin shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, gafarallahu laka ya Aba Bakrin, Allah ya maka gafara ya kai Abubakar. Ma'ana baka fahimci abin da ayar ke nufi ba. Alasta tamradu, ba kana rashin lafiya ba? Abubakar ya ce, eh ya Rasulallah. Alasta tansabu, ashe ba kana haɗuwa da wahala ba? Abubakar ya ce eh. Alasta tahzanu, ashe ba kana haɗuwa da baƙin ciki ba? Ba kana shiga cikin baƙin ciki ba? Abubakar Siddiq ya ce, alasta tusibu alla'wa'u? Qala bala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alasta tusibuka alla'wa'u, ashe jarrabawa da fitintunu ba suna samun ka ba? Qala bala. Abubakar ya ce haka ne ya Rasulallah.
Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa huwa ma tujzauna bihi. To wannan shi ne abin da ake sakanka muku da shi a bisa ayyukan ku marasa kyau. Ma'ana Allah ta'ala ya ce duk wanda ya aikata wani aiki mummuna a cikin ahalul kitabi ko kuma ku al'ummar musulmi, to gurin da yake da shi na cewa ni kaza ne, ni kaza ne, a tunaninsa ba za a hukunta shi ba, wannan baya aiki. Za a ba shi sakamako a bisa aikinsa. To sai wannan sahabi Abubakar yake cewa, ya Rasulallah, to akwai wanda zai tsira a cikinmu kuwa? To ta ya za mu samu tsira bayan kowannenmu yana aikata laifi? Sai manzo Allah ya ce ba haka ake nufi ba. Ai rashin lafiya takan same ka, kakan yi bakin ciki, damuwa, kakan shiga cikin jarrabawa, kakan shiga cikin kaza, kakan rasa kaza da sauransu. To wa'innan abubuwan da kake rasawa, wato Allah yana baka sakamakon ayyukanka ne. Ma'ana Allah yakan jarrabce ka ne don ya kasance wasu daga cikin laifukanka an kankare maka su ta sanadiyar wannan jarrabawa. Wani daga cikin magabata yake cewa yana gane ya saba wa Allah hatta ta hanyar abun hawansa ko kuma ta hanyar matarsa. Ma'ana akwai lokacin da ya ga dabbarsa ta kangare masa, to in ya tsaya ya tuntuna, ya tunani, ya tunani, zai tuno cewa ga laifin da ya yi wa Allah. Naka sai Allah ta'ala ya jarabce shi da wannan abu. Ko kuma da ya je gida ya ga an samu matsala, ɗan abin da bai ta kara ya karya ba, amma da shi da mai ɗakinsa matsaloli sun turnike, to idan ya tsaya ya tunani, ya tunani, zai gano lalle ga laifin da ya yi wa Allah. Lalle kila ko ya yi wani zalunci, ko ya yi wata cuta, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, shine Allah ya jarabce shi da kaza. Ma'ana dai gane cewa jarrabawa da muke cin karo da ita yau da gobe, to tana da amfani, domin tana kankare mana laifukanmu. Ba don jarrabawa ba sai ya kasance zunuban da laifukan sun fi ƙarfinmu, ta yadda ba za mu iya aikata ayyukan da za su iya wato ƙalubalantar ya kasance sun rinjayi ayyukan zunubin. Rawal Baihaqi, malam ya ce al-Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisi, wa sahahahu al-Albani, Albani ya inganta shi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, ko Allah Maɗaukaki, albarkokinsa sun yawaita, ya ce. Kina wannan hadithi alhadithul qudusi ne ko? Hadisi ne wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ruwaito shi daga Ubangijinsa. Allah ya ce, idabtalaitu abdil mu'min, idan na jarrabi bawa na mumini, falam yashkuni ila uwadihi, sai bai kai ƙarata ba, ko bai kai kokena ba zuwa ga masu yawan ziyararsa. Idan mutum baya lafiya, ba ana zuwa ganinsa ba? Wannan ya zo ya duba shi, wannan ya zo ya duba shi. To Allah ta'ala yake cewa sai bai kai ƙorafi, bai kai ƙarata zuwa ga masu yawan ziyarar shi ba. Ma'ana irin abin da yake ji a jikinsa. Ka sa ko wanda idan baya lafiya, duk wanda ya zo to sai fa ya masa narration from A to Z, ga irin yadda yake ji, ga irin yadda yake ji. Sai ya faɗa gaba da duk irin raɗaɗin da yake ji a jikinsa, to ba zai iya haƙuri ba. To a nan wannan hadisi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wanda alhadithul qudusi ne, sai bai kai koke, bai kai ƙarata ba zuwa ga masu yawan ziyararsa, a talaktuhu, sai in sake shi, mana sai in bashi lafiya, sai in bashi lafiya, min asari, Daga wato abin da na jarabce shi da shi, ko daga riƙon da na yi masa. Thumma abdaltuhu lahman khairan min lahmihi, sannan sai in musanya masa da nama wanda yake mafi alkhairi sama da naman jikinsa da ya rasa saboda tsananin raɗaɗin rashin lafiya. Wani idan baya lafiya, ba ma wani ba, galibi ai muna yin rama ko idan ba mu lafiya. To kaga wani sashe ne na naman mu yake tafiya, shi yasa sai a ga yanayin jikinmu yayi rama. To Allah subhanahu wataala yake cewa sai in musanya masa da nama na jikinsa wanda yafi wanda ya rasa alkhairi. Wa daman khairan min damihi, sannan in musanya masa da jini sama da ko wanda yafi alkhairi sama da jinin da ya rasa. Idan muna rashin lafiya, za a ga jikinmu ya yi rama, jininmu ya yi ƙasa. Wasu lokuta ma sai ga sai an ce me, sai an ce a ƙara mana jini. To amma a nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa zan musanya masa da jinin da ya fi wanda ya rasa alkhairi. Thumma yasta'anifu al'amala, sannan daga nan kuma sai ya faro aiki sabo daga farko. Malamai suka ce ma'ana sai ya miƙe daga wannan rashin lafiya babu zunubi a tare da shi. To da haka yanzu abin da ya shafi zunubi, to sai dai sabo da zai fara aikatawa, in dai ba abin da yake da alaƙa da haƙƙin bayan Allah ba, wanda su Allah ta'ala ba ya yafe haƙƙin wani akan wani, sai idan mai haƙƙin ya yafe ko kuma an bi matakan da shari'a ta ambata. Kenan wannan hadisi, yan uwa musulmi, yana cikin sunan na al-Imamu al-Baihaqi ko, wanda hadisi ne mai namba ta 6166, kuma Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami, hadisi mai lamba ta 4301. To abinda za mu fahimta a wannan hadisin dai shine, idan Allah ta'ala ya jarrabi bawa da rashin lafiya, ana so ya zama mai haƙuri, ana so mutum ya zama mai juriya, mutum ya zama mai mai da al'amari ga Ubangijinsa. Ba laifi ba ne ba don ka bayar da labarin rashin lafiya da kake fama da ita. To amma da za ka kame bakinka, kai ta haƙuri da wannan ciwo da wannan raɗaɗi da kake ji, to hakan shi ya fi alkhairi. Na farko, ko ka ba da labari ba za su iya yaye maka mai rashin lafiyar ba, ko za su iya? Ba za su iya ba. Idan ma mutumin da in yana rashin lafiya yake hargowa ne, to kaga sai ya warke kuma abokanan wasa su ringa tsokana shi ko a riƙa cewa kai wani raki ke gare shi kamar mace ai, ko ba haka ba? Ce ai da ya rashin lafiya kowa sai da ya ji. Na'am. To abinda aka fi so, idan zai yiwu, ka kame bakinka, ka da al'amari ga Allah, ka ci gaba da neman waraka a wajensa, da kuma wato tunanin cewa wannan jarrabawa ce Allah ya yi maka dan ya kankare maka zunubanka, dan ya ɗaukaka darajarka. To idan ka yi haka, ƙarshe ga abin da zai biyo baya: Allah ta'ala zai baka lafiya. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Allah ta'ala zai musanya maka da abin da ka rasa na naman jikinka da jinin jikinka. Shi yasa da yawa za ka ga wani in yi rashin lafiya, idan ya tashi kuma sai a ga yayi bulbulbul ko a ce ka to wani wannan rashin lafiya taka ko dai ƙara jiya da yau, ko irin abin nan Allah ya maimaita. Ka san akwai wanda ya rashin lafiya, saboda yadda ya samu taimako da agaji, sai ya ce Allah maimaita mashi irin wannan rashin lafiya. Wani kuma ma a ce to ya samu sauƙi, za a sallame shi daga asibiti, ya ce ma likita a'a, ko ba gare ba, saboda masu zuwa suna ganin sa suna kawo mashi taimako, ko ana dan kawo palliatives ko. Allah ta'ala ka babu ikon cin jarrabawa. To da haka dai sai ya kasance mutum kuma an kankare masa da yawa daga cikin zunubansa ko laifukansa. Yanzu sai dai zunubin da ya sake aikatawa daga wannan rashin lafiya. Rawa Ahmadu wa sahahahu al-Albani. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi, kuma Albani ya inganta shi.
An Asad bin Kurzin annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqul, daga Sa'ad ɗan Kurz cewa ya ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙulu, yana cewa, almaridu, wato shi marar lahiya, tahattu khatayahu kama ya tahattu waraƙu shajari, wato rashin lafiyar takan kankare masa, wato ko kuma ka ce zunubansa. Marar lafiya kurakuransa da zunubansa suna zubewa a ƙasa, suna kakkaɓewa daga jikinsa, kama ya tahatu waraƙu shajari, kamar yadda kunnan bishiya yake kakkaɓewa. Marar lafiya zunubansa da kurakuransa na kakkaɓewa daga ina? Daga jikinsa, irin yadda kunnan bishiya suke zazzagewa daga jikinsa. Ina fatan mun fahimta. Kenan ma'ana rashin lafiya takan sa a kankarewa bawa zunubansa kenan ko? Yana fama da rashin lafiya, amma kuma Ubangiji ta'ala yana kankare masa zunubansa, yana wato ainihin ɗaukaka darajarsa, sai ya kasance jikinsa yadda ka san bishiya tana kakkaɓa daga wato kunnuwanta, to haka kuma jikinsa ke me, haka jikinsa ke kakkaɓewa daga laifuka. Ashe rashin lafiya jarrabawa ce, amma kuma a lokaci ɗaya menene? A lokaci ɗaya kuma alkhairi ne mai girma wanda Allah ta'ala yake ɗaukaka darajar bawa ta hanyar ƙaddara masa rashin lafiya. Ina fatan mun fahimta. Allah ta'ala ka datar da mu. To amma kuma duk da haka malamai suka ce abin da aka fi so shine mutum ya riƙa roƙon Allah lafiya. Tun daga hadisai nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suke nuna manzan Allah ya yi addu'ar me? Ya yi addu'ar neman lafiya. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya. Kaga ya Allah, ina roƙonka afwa da kuma me? Da kuma lafiya. Kwanciyar hankali da zaman lafiya da zaman lumana da sauransu. To amma dai ma'ana idan jarrabawar ta zo, to ka yi ƙoƙari ka ci jarrabawa. Domin dama haka Allah ya ƙaddara rayuwar ɗan adam, ba za ta yi ta zama haka nan ba, sai an jarraba mutum. Malai ce rawa Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban ya rawaito hadisi, wa hassanahu al-Albani, Albani ya ce hadisi ne hasan, an Abu Hurairata, daga sahabi Abu Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, innar rajula, haƙiƙa mutum mai imani, latakunu lahu inda Allahil manzilata, yakan kasance ko wani masauki yakan kasance a gare shi a wajen Allah. Mutum yakan kasance yana da wani matsayi, yana da wata daraja maɗaukakiya a wajen wa? A wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fama ya bulugha bi amalihi ko bi amalin, amma kuma ba zai iya isa zuwa ga wannan daraja, zuwa ga wannan matsayi ba ta hanyar aiki, ta hanyar wani aiki da zai aikata. Fala yazalu Allah, to Allah ba zai gushe ba, ya bitalihi, yana ta jarraba shi, bima ya karahu, da abin da yake kyama, hatta ya bulugha iyaha, har ya isa zuwa ga wannan matsayi, har ya isa zuwa ga wannan jarrabawa, har ya isa zuwa ga wannan daraja. Mu kalli hadisin yanwa musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar yadda Ibn Hibban ya ruwaito daga Abu Huraira, cewa innar rajula, hakika tabbas mutum, latakunu lahu inda Allahil manzila, yakan kasance Yana da wani matsayi da wata daraja a wajen Allah, amma fama ya bulugha bi amalin, wato bai isa zuwa ga wannan matsayi ba ta hanyar me? Ta hanyar aiki da zai aikin sakam na alkhairi, to ba zai lamunce masa samun wannan matsayi ko wannan daraja. To fala ya zalu Allah, sai ya kasance Allah ba zai gushe ba, ya batalihi, yana ta jarraba shi, bima ya karahu, da abin da baya so, da abin da baya fatan ya same shi, abin da yake kyama, hatta ya balughahu iyaha, har sai Allah ya isar da shi zuwa ga wannan matsayi, har sai Allah ya isar da shi zuwa ga wannan a daraja da Allah ta'ala ya aje masa a wajensa. Shi yasa magabata suke cewa da yawa akwai wanda za a ga musibar da za ta same shi, Allah ya kaddara mashi ita ne don ya ɗaukaka darajarsa. Domin in ba don haka ba, me zai sa a jarrabi annabawa, bayan kuma su ne zaɓaɓɓu a cikin bayi, su ne a sahun farko a cikin bayan Allah makusanta? To amma kuma tattare da haka sai Allah ta'ala yake jarraba su. Har ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ashaddun nasi bala'an al-anbiya, thumma al-amthal fal-amthal. Wa inda aka fi tsananin jarrabawa su ne annabawa, sannan sai masu bi masu a wajen bin Allah, sai masu bi masu, sai masu bi masu. Kenan kasancewar ka mutumin kirki, salihin bawa, mai ƙoƙarin riko da gaskiya, mai ƙoƙarin riko da addini, mai ƙoƙarin kiyaye sallah da dukkanin nau'ukan ibada da ayyukan da'a, wannan baya nufin Allah ba zai jarraba ka ba. Kusan ma a lokacin ne zaka riƙa haɗuwa da jarrabawa iri daban-daban, domin Allah yana so ya ɗaukaka darajarka, Allah ta'ala yana so ya maka wata irin baiwa ta musamman. To kuma duk sadda aka jarraba ka ko aka jarrabce ka, to kuma sai matsayinka ya sake uplifting, ya sake ɗagawa kenan. Da haka sai ya kasance ana jarraba ka ana ɗaukaka darajarka, ana jarraba ka ana ɗaukaka darajarka. Akwai wanda idan an jarraba shi ma sai ya bar addinin. Da yana zuwa sallah masallaci kamsa salawat, amma da an jarraba shi sai ya fara ja daga baya. To amma shi mai riko da addini, mutumin kirki, to lokacin da aka jarraba shi lokacin ne kuma zai sake wato ɗaura ɗamara na bin Allah da kuma kiyaye dokokinsa da yin abubuwan da ya dace. Malamai suna cewa akwai wani mutum salihin bawa ne, ɗaya daga cikin annabawa ya zo ya wuce shi. Allah ta'ala ya sanar da shi cewa wannan mutumin ƙwarai ne, mutumin kirki ne. Amma lokacin da ya dawo sai ya samu zaki ya yi fata-fata da namansa. Sai mamaki ya kama shi. Ya Ubangiji, ba ka ce wannan masoyinka ba ne, makusancinka ne? Allah ya ce haka ne. To ya Ubangiji, ta ya aka jarabce shi da irin wannan jarrabawa? Allah ta'ala ya ce na mashi alƙawalin wani matsayi a wajena, to kuma aikinsa bai ƙarasar da shi zuwa ga wannan matsayin. To sai muka jarabce shi da wannan jarrabawar don ta ƙarasa tuntuɗa shi zuwa ga wannan matsayin. To ‘yan uwa musulmi, idan muna karanta irin wa'annan hadisai ko muna sauraron su, sai mu samu kwanciyar hankali kenan. Dan jarrabawa ta zo, kar mu fita cikin hayyacinmu, kar mu ruɗe, kar mu ɗauka cewa Allah baya son mu, ko Allah yana ƙin mu, ko a'a wane ya mana, ko kaza ko kaza. Allah ta'ala ya yi haka ne don ya kankare mana zunubanmu, laifukanmu, ya ɗaukaka darajarmu, ya kuma gafarta mana. Rawar Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi wa qala hasanun garibun, ya ce hadisi ne hasan kuma garibi. An Anas bin Malik, daga sahabi Anas dan Malik, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haƙiƙa annabi Muhammad, ko cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna izamal jaza'i, haƙiƙa girman sakamako da mutum zai samu a wajen Allah, ma'a izamil bala'i, yana tare da girman jarrabawa.
Iya jarrabawar da ka samu, iya jarrabawar da Allah ya maka, to iya girman sakamakon da zaka samu. Wa inna Allah, kuma hakika Allah madaukakin sarki, idza ahabba qauman, idan ya so wasu mutane daga cikin bayinsa, ibtalahum, sai Allah ya jarrabce su, sai Allah ya jarraba su. Faman radiya falahu rida, wanda ya yarda da jarrabawar Allah, to sai ya kasance yana da yarda ke. Ma'ana sai Allah ta'ala ya yarda da shi, Allah ta'ala ya bashi mafita, Allah ya kankare masa zunubansa, ya ɗaukaka darajarsa. Wa man sakhita falahu sakhatu, wanda kuma ya fushi da Allah ko ya fushi saboda Allah ya jarraba shi, to sai ya kasance fushi ya tabbata a gare shi. To inda za mu gane cewa an fi so mutum ya haƙuri ya komai da al'amari ga Allah, in fa ka yi haƙurin, to yanzu kana da sakamako. Idan ko baka yi haƙuri ba, to sai ka yi biyu babu, ba sakamako, babu mai, babu kuma tsira daga abin da ya same ka. Amma idan mutum ya yi haƙuri, sai ya kasance ga sakamako, ga lada, kuma Allah ta'ala ya fitar da shi daga halin da ya tsinci kansa. Fa fi sahihaini, malam ya ce hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. An Ata ibn Abi Rabah, daga Ata dan Abi Rabah, qala, ya ce, qala libnu Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi dan Abbas ya ce da ni, Allah ta'ala ya yarda da shi, ala urika imra'atan min ahli aljanna, shin bana nuna maka wata mata ba daga cikin 'yan aljanna? Abdullahi dan Abbas yake cewa da Ata'u ibn Abi Rabah, shin bana nuna maka wata mata ba 'yar aljanna wadda tana da certificate na shiga ina, na shiga aljanna? Qultu bala. Ata ibn Abi Rabah ya ce sai nace ina so ya Abdullahi dan Abbas. Qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce, hadhihi almar'atu, wannan matar, as-sauda'u, wadda take da launin baki, ya nuna wata mata baka. An gane ko? A yanayin halittarta Allah ya mata launi baki. Sai ya ce kaga wannan matar baka, to yar aljanna ce. To taya na sani? Kamar an tambaye shi ko? Sai zai ba da proof din, sai ya ce atatin nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan mata ta zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqalat, sai ta ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inni usra'u ya Rasulallah, ni akan buge ni, wato farfadiya takan kama ni. An san farfadiya ya ko? Irin kawai mutum sai dai ya ji kamar an buge shi kawai ya faɗi ko ya suma ko kaga yana ta halbe-halbe ko wani abu makamancin wannan. Ta ce to haka na faruwa da ni time to time, kawai sai dai in ji an buge ni, sai dai in ji na faɗi. Wa inni atakashafu, kuma ya Rasulallah, duk sadda na faɗi sai ya kasance ina kware jikina, ma'ana suturar jikina sai ya kasance na yaye ta, da haka ana ganin al'aurata, tunda a lokacin bata san inda take ba, bata san halin da take ciki ba. To kuma galibi da ma za ka ga irin wannan wasu lokuta yana da alaka da shedanan aljanna. To da haka su kuma daga cikin abin da suke nema su yi na mummunan aiki shine bayyanar da tsiraici. Fada'u Allah li, ya Rasulallah, ka roƙa mani Allah ya bani lafiya. Ya Rasulallah, kai mini addu'a Allah ya yaye mani wannan cuta, wannan rashin lafiya da nake fama da ita. Ƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da ita, in sabarti walakil jannatu, inda za ki yi haƙuri da ni kuma sai in maki alƙawalin aljanna. Ki yi haƙuri kina da aljanna. Ma'ana ki ci gaba da haƙuri a bisa wannan jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maki, ni kuma ina miki albishirin mai shiga aljanna. Wa in shi'iti, in kuma kin so, wato in shi'iti sabarti walakil jannatu, in kin so ki yi haƙuri kina da aljanna. Wa in shi'iti, in kuma kin so, da autullah an yu'afiyaki, zan maki addu'a In roƙa maki Allah ya baki lafiya. To amma fa ba magana aljanna. Ba certification ko? Yanzu dai kina under probability. Za ki iya shiga? To kaga dai ma'ana dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai lamunce mata cewa za ta shiga me? Za ta shiga aljanna ba idan an mata addu'a an yaye mata abin da ke damunta. Faqalat, sai wannan mata ta ce, asbiru ya Rasulallah, na yadda in yi haƙuri, ba sai an yi addu'ar ba, zan ci gaba da yin haƙuri. Ma'ana ya Rasulallah, alamun ce mani shiga aljanna din, ni kuma zan yi haƙuri da wannan jarrabawa ta wannan rashin lafiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare ni da ita. Faƙalat, sai ta ce, amma ya Rasulallah, inni atakashafu, ina kware, ina bayyanar da al'aurata. Fada'ullaha li Allah atakashafa, to ka roƙa mani Allah idan ma na faɗi, idan ma an buge ni, to ya kasance bana bayyanar da al'aurata. Fada'a laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa yayi mata addu'a. Ma'ana sai manzon Allah ya roƙa mata Allah cewa ya Ubangiji, wannan baiwa taka ga halin da take ciki, idan ta faɗi ya Ubangiji ina roƙonka ta daina yin kaza. Shikenan kuma sai Allah ta'ala ya karɓi addu'ar, sai ya kasance tana farfadiya, amma in ta faɗi ba a ganin tsirecinta. To kaga yanzu wa ya lamunce mata shiga aljanna? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi na ƙarshe kuma na kana abin makaranta shi ko sai aka fa fi sahihaini, malam ya ce har wa yau hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah ta'ala yarda da shi, wa an Abi Hurairata, kuma daga sahabi Abu Hurairata, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. وإن صحابي guda biyu suka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma yusibul muslima min nasabin, ba wata wahala da za ta samu musulmi. Malamai suka ce ko da wahala ce ta neman halal, ko da wahala ce wadda take da alaƙa da rayuwar duniya, in dai cikin abin da yake halal ne. Amma in cikin abin da yake kan hanyar sabon Allah, to malamai suka ce wannan kuma uquba ce ta gaggawa tun a nan duniya. Wala wasabin, ko kuma a wasab shine abin da ya shafi jarrabawa kamar rashin lafiya. Domin wasu lokuta mutum zai sha wahala ta hanyar rashin lafiya, akwai kuma wahalar da ba ta da alaƙa da rashin lafiya, to ko kuma wani abu da zai same shi na rashin lafiya. Wala hammin, ko wani abu da zai same shi na damuwa, amma damuwar abin da bai ma kai ga faruwa ba. Yana jin tsoron kar a yi jarabawa ya faɗi exam, yana jin tsoron kaza, yana jin tsoron kaza, yana jin tsoron kar ya tsaya zaɓe ya faɗi, yana jin tsoron kar ya je neman aure sai ya kusa kaiwa ga gaci let kuma ya zo ya mishi overtaking. Kaga akwai wannan ɗarɗar ɗin ko? Yawwa. Wala hammin, ko kuma damuwa na abin da ya gabata, wala huznin, ko wani bakin ciki, wala adhan, ko wata cutarwa, wala ghammin, ko wata damuwa, hatta shauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai hatta kaya yushaku ha da zai taka ta, kaya wannan da zaka taka ko kusa ko ka ɗan wani tuntube ko ka ɗan buge hannunka ko kaza ko kaza, in dai wannan ya same ka ka ɗoka cewa daga Allah ne, kuma kai mai da al'amari ga Allah, illa kaffara Allahu biha min khatayahu, face sai Allah ya kankare wa mutum zunubansa da kurakuransa a bisa wannan abin da ya same shi, komai kankantarsa komai girmansa. To yanwa musulmi, wannan babi babban abin da yake karantar da mu dai shine mu gane cewa rashin lafiya jarrabawa ce daga Allah, kuma ba dan Allah baya son mutum yake jarraba shi ba. Kuma idan jarrabawa ta zo, mutum ya nuna haƙuri da juriya, sai Allah ta'ala ya yaye masa halin da yake ciki, ya ba shi lafiya ko ya maye masa da mafi alkhairin abin da ya rasa, kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarsa, kuma sai abin ya zama masa alkhairi duniya da lahira.
Allah Ta'ala ka ba mu ikon cin jarabawa. Allah Ta'ala ka shirya mana zurriyar mu. Wallahu ta'ala alamu bis sawabi wa ilayhi al-marji'u wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.